Haramun ne duk yadda hake da Kirista ka ce mai "Happy Christmas". In kai haka nan ka aikata haram, sai ka tuban ma Allah. Babban laifi ne. Ba a murna game da bikinsu, ko murnar baki ba a yi, balle ka zo ka taimake su yin murnar. Sun gayyace ka, sun shirya bikin Kirsimeti, sai kana da wani abokin aiki ko abokin karatu ko abokin kasuwanci ya gayyace ka, ba a zuwa. Bid'a ko ta musulmi ba a halarta, balle ta Kirista. Na fatar kun fahimta. Kada ka ce "Happy Christmas". Sannan abincin Kirsimeti, malamai sun yi magana biyu game da abincin Kirsimeti. Amma shi duk abin da sun ka yanke, duk abin da adda yanka, kaza ko akuya ko zakara ko rago ko saniya ko raƙumi, duk dai abin da ake yanka, in dai sun yanke shi ne domin Kirsimeti, ko limamin Makka sun haƙira yanke musu, haramun ne ka ci. Ka san wasu suna ko ɗazu wani ya bugo mini, an aiko, amma kuma musulmi sun kasa yanke musu rago, ni ce ba a ci, ba dai sun yanke akan Kirsimeti ba, sai to ba a ci. Inda duk abin da sun ka yanke domin Kirsimeti, to wannan ba a ci. Amma sauran abinci wanda babu yanka, wasu malamai sun ce shi ma duka ba a ci, don in ka ci ka taimaka musu ga bukin. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wasu malamai kuma sun ce a'a, abincin da babu yanka, irin cake, irin kosai, irin cincin da Coca-Cola, a haɗu cincin cikin sawun cincin cikin leda da fanke da Coca-Cola a kawo ma, wasu malamai sun yi sauƙi, sun ce ana iya ci. Daga cikinsu akwai Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Amma wasu malamai sun ce duk abin da sun kai da wanda adda yanka da wanda baya da yanka, duka bai halatta a ci. To abin da ya fi saboda ihtiyaɗan shine haka ma kanka. Tunda abinci dai ko da shi abincin nan ko ba da abincin nan ba dai kana cin abinci ko? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi.